A hudubar mu a yau tana bayani ne akan yanayin da ƙasa take ciki. Ƙasa tana cikin musiba, ƙasa tana cikin fitina, tana cikin bala'i, tana cikin tashin hankali. Komai ya yi tsada, rayuwa ta yi tsadar da masu ƙananan shekaru irin mu ba su taɓa ganin tashin hankali na tsadan kayayyaki irin wannan ba. Duk wani wanda ya gaya maka saɓanin wannan yana yaudaran kansa ne. Akwai ‘yan kaɗan wanda ba su damu ba, amma mafi yawancin ‘yan Najeriya, har da masu hali, har da ‘yan siyasa, har da ‘yan boko, suna cikin tashin hankali. Saboda ko bai shafe ka ba kai tsaye, ya shafi ‘yan uwanka na jini. Akwai waɗanda ba sa samun abin da za su ci a ƙasar nan sau biyu a rana. Akwai wanda ba su samun abin da za su ci ko da sau ɗaya ne. Akwai wanda na ji a rediyo ya tabbata kwana 5 ba a hura wuta a gidansa ba, ya kashe kansa. Musulmi ne. Ba ana cewa abin da ake yi shine daidai ba, amma yanayi ya kai an ƙure mutane. Ana cikin tashin hankali. Duk lokacin da kake da 'ya'ya biyu, huɗu, biyar, kana da iyali, babu abin da za su ci a ranar, kana cikin tashin hankali. Ba kuma baka so ba ne, ba kuma lalaci ba ne, a yanayi ya hana kama ne. Yanayi ya hana ko ka nemi ba za ka samu. Saboda ruwa cikin matsaloli manya-manya wanda suka haddasa tsadar rayuwa a ƙasar nan, akwai cin hanci da rashawa wanda shugabanni suka yi kane-kane a kai. Duk wasu miliyoyi, duk wasu biliyoyi sai ka samu mutane sun daskarar da su a junansu. An tayi a baya, wannan hukumar nata yafi yawa. Hatta ayyuka ba a baka sai an saya, sai ka saya ka cike kuɗi sa'an za a baka aiki. Ƙasa irin wannan ya ba za ta shiga bala'i ba. Ai Allah ya ragan mana ne da kifar da mu za a yi. Saboda Allah ya wa Najeriya arziki, ya mata dukiya, sai dai ta sama waɗansu. Amma saboda cin hanci da rashawa na wasu fi'atun shirzimatun kalila mujrimai, ya sa ƙasa bai zauna. Yanzu mutane da yawa masu hali sun soma tunanin koma wasu ƙasashe. Allah ya hana rashawa. Yace kar ku dinga cin dukiyoyinku a cikin suratul Baqara aya ta 188. Yace kar ku dinga cin dukiyoyinku da zalunci. Sa'annan ku kai wa hukuma su taimaka muku. Haka ake yanzu. Zaluncin da kai za a rufa ma asiri in dai zaka bayar. Ana cikin fitina. Wanda zai ce kada a yi shine a gaba wajen kwasan dukiya. Kuma ba laifin su ba ne, har da mu talakawa. Wa kake jin yanzu zai nemi wani matsayi a Najeriya bai da kuɗi a bashi? Shi yasa a harshen Larabci nace wannan laifin ba na shugabanni kaɗai ba ne, har da mu. Duk wani wanda kaje yana cewa shugabanni kaɗai bai san me ake ciki ba. Su dai bala'in nasu yana da yawa, domin za a tambaye su akan karan kansu, za a tambaye su akan al'umma wanda Allah ya ba su amana. Amma idan ka ji barnan da wani ya tafka maka wani talakan, da shi aka ba Najeriya da tuni mun mutu yana talakansa. Barna ce ta mamaye ko ina, sai wanda Allah ta'ala ya kuɓutar. Abu na biyu, wannan masu kama mutane miyagun daji, wadda addabansu ya fi yawa a arewacin ƙasa, inda mu muke da yawa, inda mu ne ya kamata a ga misalin zaman lafiya. Ya Allah ba zai jarabe mu da wahala na rayuwa ba. Mutum yana gidansa, yana shekara mai shekaransa 70, bai san ya je ya zalunci wani ba, an zo har gidansa an ɗauke shi an tafi da shi, an ce ana neman kuɗi. Ya Allah zai bar mu? Ai maganan zanga-zanga ba za ta yi maganin komai ba, saboda mu ne ƴan ɓarnan, mu ne mujirman. Ya wannan dattijon zai ɗaga hannu ya ce Allah an zalunce ni, ba za a saukar da bala'o a wannan kasan ba. Bai taɓa yi ba. Noma yake yi da kiwo ya ciyar da kansa, ko an ba da wuta ko ba a ba da lantarki ba, ko an ba da subsidy ko ba a ba, baya magana. A yana gidansa an zo an ɗauke shi an tafi da shi an ce a kawo kuɗi. Wallahi bala'i yanzu aka soma. Matuƙar ba mu ne za mu gyara ba, to wallahi ka jira bala'o'an da suka fi wannan. Wannan ba magana ce ta ƙarya ba. Ai da ana kifar da al'umma da tuni an kifar da Najeriya.
Saboda haka wannan kama mutanen wanda 90% mu ne masu sallah musulmai, ba daga Enugu aka kawo masu yi ba, a cikinmu, yarenmu, addininmu, ƙasanmu, jihanmu, wani lokaci ma wato ainihin ƙaramar hukumarmu. Ana kama mutane saboda dukiya. Kana musulmi? Abu na uku, kiyana, yaudara. Mun yaudari Allah, mun yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yaudari kawunan. Allah da ya duniyarsa cewa ya ga dokansa abi. Musulmi abin da aka san shi bin doka ne, kuma dokan Allah ita ce doka ta farko da zaka bi. Duk wani ɗan adam da ya shimfiɗa ma doka da ya saba mana Allah, karya ta. Ba a bi. Dokan Allah ba ta zama komai ba, ba ma kulawa da ita, ba ma tunaninta. Allah ya bayanai da yawa a cikin Alƙur'ani akan wannan. In aka ce abi Qur'ani, abi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin musulmai sai su ce ta'alu ila Allah, ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul, ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa. Ya Allah ba zai jarabe mu da fitina. Ba abin sunnan sai ‘yan kalilan. Sa'annan tsakanin mu yaudara. Akwai kisan da aka gaya min jiya, tabbatacce amintaccen mutum a cikin jihohinmu na arewa, wani mai hali wanda duk zuriyar nasu shi ne kaɗai mai hali, shi yake ɗaukar ɗawainiyar kowa a halin yanzu aka shiga, tunda ba gona ba kiwo. Allah ya bashi zuciyar bayarwa. A cikin gidan aka samu wanda yake zuwa ya gaya wa kidnapper a zo a kama 'ya'yansa. An kama 'yarsa ɗaya, an kama 'ya'ya biyu, kai ƙarshe shi karan kansa aka zo a kama shi. Shi ke ɗaukar ɗawainiyar dukkan faɗin alahirin jininsa saboda imaninsa. Da aka kama shi shi karan kansa, aka buƙaci kuɗi, aka kawo kuɗin, saboda Allah ya mai wadata. Ya riga ya miƙa rai kawai ya mutu. Ya ce ku gaya min su wa ke haɗa kai da ku, kuna wannan ta'asa a kaina. Kun mun ɗaya, kun mun biyu, kun mun uku. Kaga ya sai mutuwa. Aka ce babban sai zuciyar sai karye, babban mutum tafi, babban yan kamo. Sai ce ma yaransa a ji a kawo su ne, saboda shi ma ya tsorata. Maganan da yayi magana ce ta kawai yana majiran lahira. Ba ga kuɗi an kawo ba, to ku kashe ni ga abin da nake so. Aka kawo, sai aka nuna mai haɗawa. Ya duba ya ga ɗan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Yayi istirja'i sau uku. Shugaban barayi ya ce yaya? Ya ce kaga wannan uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Kuma ni Allah ya bawa ba alfahari ba, ciyar da kowa har da nashi. Da yake ba doka, ba doka, bindige shi suka yi su ɗin. Su ɗin barayin suka bindige wancan, suka bashi shi bai kuɗin, suka lallashe shi, suka raka shi. Wannan kisan tabbas ya faru. Kaga cin mutunci, kaga walakanci, kaga kiyana tsakaninmu. Ya Allah ba zai saukar da bala'i ba. Kana maganar zanga-zanga, ga zanga-zanga na muna yi mu da kanmu, muna zanga-zanga da Allah ta'ala. Mun yi fito na fito da Allah, mun yi fito na fito da mutunci da zumunci da addini, duk mun yi. Ai mun riga mun zanga-zanga an kare. Wallahi duk wani zanga-zanga da kai ba za ta yi nasara ba. Saboda ijram barna ake yi, ai ba gaskiya ba ne. Ai wanda suke fitowa jihadi suna shiryawa ne. Ai wannan ba jihadi ba ne. Waɗansu wanda ba su, waɗansu suna ganin cewa cikin malaman ma wanda suke da ƙawanci, ga abu za a yi, za ka sake ɗora mana bala'i kan bala'i, kuma daman ana jiran mu, mu ɗin ake jira daman. ‘Yan adawa su shigo, maƙiya su shigo, a ƙone-ƙone, a fashe-fashe, a sa'annan a soma kashe-kashe, sa'annan hukuma ta ce shoot aside, a kakkashe mu. Da aka yi a Misira, mutum miliyon aka kashe. Wannan gwamnatin da ke kan Misira ta kashe mutane sama da miliyan, ka je ka bincika. Wannan gwamnatin da ke kai Misira, gwamnatin Sisi, wanda shugaban ya mutu a hannun gwamnati, Muhammad Mursi, in baka da wayo ka je ka bincika. Kuma Misira tsari da ilimi da wato ainihin wato ƙarfin zuciya da komai sun fi mu. Ka ce wai a fito, a fito a yawa, ka tallata mu kawai a banza a samu dama. Ya daɗin ana kashe mu saboda gashi. Ai wannan kisan da ake wa 'yan Najeriya kisa ne na ɓoye, sai a zo a yi na fili. Saboda haka mu gaya wa junanmu gaskiya. Kada wani ya tsoratar da kai cikin matasa ko kuma cikin manyan malamai na cewa zanga-zanga ita ce mafita. Allah da ya ambaci wa'annan barnukan, in Allah ya so juma'a na gaba zaka ji shi da kansa yake cewa ga mafita, ga mafita, ga mafita. Daga ciki mu koma ga Allah. Wallahi idan mun koma ga Allah, Allah da kansa shi zai ɗauki ɗawainiyar mu. Idan mun ƙi kuwa, wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah baya wasa idan ya magana. Wani yana cewa to arna fa, arna Allah ta'ala yana ruwansa da su, ai da mun lahira suna jiran wutan jahannama ne. Mu ne Allah yake son mu, yake ɗanɗana mana azaban duniya ko za mu dawo. Arne ka taɓa jin yana da wani lasisi da gobe kiyama? Wani soko sai ya ce maka to ai ga su arnan, su da suke zanga zanga, su da suke kaza, ai sun zauna lafiya. Wawa kai, ka san irin zaman da suke yi? Mutanen da suke rayuwar dabbobi, mutanen da za a zo irin cikin wannan jama'a mu tafi da da aka kashe mutane, wannan su ne zaka ce wai suna zaman lafiya? To ai demokradiyyar ita ma kafira ce. To in kafira ce, ai zanga zanga ai wata ce ai. Ai an yi ta ne ita demokradiyyar kafirar saboda larura. Ai ba an yi da ita ba ce. Ɗan uwa masu girma, mu koma ga Allah, mu ta istighfari, mu kaunaci junanmu, mu taimaka ma junanmu, mu yi ta gaya ma Allah mun tuba. In Allah ya ga dama zai kawo mana sauƙi, amma ba zanga-zanga ba. Allah ya sa mu dace.